Za a je a yi wa musulunci ƙurun kus, kowa ya huta. Kai, yanzu runduna ta gama shiryawa. Suka ce domin a ƙarfafa wa sojoji gwiwa, suka ce za a ɗebi mata a tafi da su. Su mata aikin su yi wa sojoji kirari. Kun san dalili? Balarabe da ya gudu a gaban mace ƙara ya mutu, ya fi masa sauƙi. Abinda Balarabe bai yarda da shi ba, ya yi raki a gaban mace. Sai aka ce to a ɗebi mata a tafi da su, yadda an san babu wanda zai iya cewa zai gudu. Aka gama shirya runduna, aka gama yi wa runduna tsari. A wannan lokaci Abu Sufyan shine Commander General na wannan runduna. Daga nan aka ba da sanarwa runduna za ta motsa domin a nufi garin Madina. A wannan lokaci ne runduna ta motsa.
A na tsaye su gyara tsayuwa ko su zauna, na zaune ya gyara zama, a samu natsuwa. Daidai lokacin da Malam Isa Muhammad Kaya, shugaban malamai na Sokoto ta Arewa, yake Sokoto ta Kudu, yake bisa mimbari, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya iso. Wasu suka ce wai shin kurciya ake cewa ko kurciya ne ko? Wai a'a, wai sun yi kurciya, malam bai sake shigowa Sokoto. Allah, wai wargi wuri gare shi. To amma dai in dai haka ne, to sun manta malam na da lakanin Ayatul Kursiyu, zai yi ta surha ma duk wani. To amma dai in ya taso za ku gani, insha Allah za ku ga malam ya dan baje, ya dan dire, ya dan, ya dan, ya dan. Allahu akbar. A daidai wannan gaba, to kun san ɗazu na yi shawara da ku ko? Nike cewa a tunda malam daga Gombe ya zo, sai a ɗan bashi minti 30. A kai, a to ku saura, kai kai, wai masu sai sahen ga kuna da iyali ko? A kai, to ku saurara, a saurara, a saurara, a saurara. To idan kun yadda, akwai wata formula da malam ke amfani da ita. Sai ce ba dogon wa'azi zan yi ba, zan samu ƙwaya ɗaya ko hadisi tal tilil tal in karanta, in cika marigata iska, in koma in zauna. To ina ganin mu ban malam da wannan formula in kun yadda. A kai, ko da yake muna da kishin ruwan malam fa, ana da kishin ruwan shi fa. A kai, ya kamata mu sha mu ƙoshi, ko bai kamata mu sha mu ƙoshi ba? A ya kamata mu sha mu ƙoshi. To amma gada ku manta, ai malam zai yi kwanaki a nan ko? Malam zai yi kwanaki a nan. Gobe insha Allahu akwai wa'azin mata a masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke na Angorogo ƙarfe 10 na safe. A daidai wannan gaba nake son ce a madadin dukkanin 'yan uwa musulmi da ke a wannan wuri, nike amfani da wannan dama domin ƙaddamar da ko gabatar da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda shine zai jagoranci karatun insha Allah, tare da Alaramma Awal Adam, shine zai zo ya ja baki a ɗan shiga kudu da arewa, gabas da yamma. Kun san za a ɗan karkaɓe ƙura, a yi saitin hama da gyaran kabureta insha Allahu. To Alaramma Awal Adam, tafaddal.
Amin.
A don Allah ya haƙuri, akwai wani ɗan uwa da ya aiko makullansa sun ɓace, to ga 'yan agaji sun ga makullan, sai ya zo yi bayani a hannanta masa. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي.
إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فأنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقوه. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام، نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya. A wannan anguwa ta Akalawa, kuma Rijiyar Shehu, wato a cikin wannan ƙasaitaccen gari na Sokoto, wato fadar daular Usmaniya, kuma cibiyar Izala da Sunna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Kuma bayin Allah sun fito domin su ji maganar Allah. Duk wanda ya hau kan wannan mimbari ya ga bayin Allah da Allah ya tara su a wannan wuri domin su ji maganar Allah, to ya san cewa sunna ta zauna da ƙafafunta a cikin Sokoto. Bidi'a ta tattara nata nata, ta cika wa rigarta iska. Hausawa sun ce mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Domin idan ka kalli jama'a da ke wannan wuri, sai ka ga kamar ba mutane ne zalla a wurin ba, kamar har da 'yan izalan aljanu aljanu haka sun bayyana a taron. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Kamin na iso na samu maluma suna ta gabatar da wa'azi. Ina addu'a abin da suka karantar da mu, da mu da su, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma dab da zan hawo kan mimbari, sai ga ɗaya daga cikin 'yan ƙunar baƙin wake na sunna a wannan ƙasa tamu, Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, sai ga ya iso wannan wuri. Wani idan aka ce dokta, bai san me ake cewa dokta ba. Wato idan kana so ka zama dokta, bayan ka yi firamare, ka yi sakandare, sai ka tafi jami'a. Idan ka je, bayan ka ji jiki, sai ka samo digiri na farko. A wannan lokaci kai ake cewa graduate. To bayan ka samo digiri na farko ka dawo, to in ka ɗan sarara sai ka sake yin U-turn, sai ka koma jami'a. Idan ka je, bayan ka fafata ka fafata, sai ka samo digiri na biyu wanda ake cewa digirgir, sai ka dawo gida. To bayan ka ɗan sarara sai ka ƙara komawa. Idan ka ƙara fafatawa sai ka samo digiri na uku wanda ake cewa digirdigir. To a wannan lokaci kai ake cewa dokta. A ƙa'idar neman ilimi, daga wannan lokaci ka wuce ka zauna aji malami ya karantar da kai. Yanzu sai dai ka yi bincike, ka faɗa wa mutanen duniya abin da ka binciko. Wannan binciken da za ka yi shi zai sa a baka farfesa, abin da ake cewa shehun malami. Dokta, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. To a saurara, wato akwai hatsari ciki, hatsari mai girman gaske, bala'i da shiga halin ƙaƙanikayi da ni'yasu. Babban abin da yake jawo shi shine saba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da aka samu al'umma za ta bijirewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan al'umma Allah sai ya jarrabe ta. Domin ka yi kalmar shahada, kana sallah, kana azumi, kana zakka, to har yanzu baka gama warware matsalar ba, sai ka yi taka tsantsan da saba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da ke jawo bala'i cikin al'umma kamar Annabi ya ce yes, kai kuma ka ce no. Babu abin da ke kawo bala'i cikin al'umma kamar Annabi ya ce ga yadda za a yi, kai kuma kwakwalwarka ta karanta maka saɓanin abin da Annabi ya bada umarni, kuma ka yi aiki da abin da kwakwalwarka ta karanta maka. Musulmai, idan kuna so ku yi daraja a duniya, kuna so ku yi kima, kuna so ku rinjayi abokan gabanku, to dole ne a kanku sai kun yi riƙo gam-gam da umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kun zama 'yan ko sunna ko kafar katako, kuna yin taka tsantsan da saba dukkan wani umarni da ya fito daga ofishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Alaramma, Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, wato a ainihin cikin Suratu Ali Imran, sai yake ba mu labarin wani abu da ya faru da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma da tafi kowace al'umma tsarki a duniya, almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan al'umma da ke rayuwa a duniya, ba mai darajar wannan al'umma da ta rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, ita karan kanta har matsayinta a wajen Allah, Allah ya nuna mata hatsarin da ke tattare da saba wa umarnin wannan annabi da Allah maɗaukin sarki ya turo. Shi yasa a Suratu Ali Imran Allah yana magana da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: "Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu."
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Har yaushe?
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Why?
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Then what happened?
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. ولقد عفا عنكم. والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah madaukin sarki yana magana da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce: "Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu." Haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa, ku sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yaushe? Allah ya ce: "Istahusunahum bi izni." A lokacin da a yaƙin Uhudu kuke kakkashe wa'annan kafurai, amma da izinin Allah maɗaukin sarki. Wato istahusunahum, yayin da mutum ya mutu, sensory organs nashi, wa'annan alhawas, za su zama sun dakata, ba sa aiki. Idanunsa baya gani, kunnensa baya ji, idan iska ta hura shi baya ganewa, harshensa baya iya ɗaukan ɗanɗano. To mutuwa ita take jawo wa'annan hawas su daina aiki. Shi yasa Allah ya ce: "Istahsunahum bi iznihi." Allah ya ce kuna nan a cikin nasara hatta iza fashiltum. Allah ya ce har zuwa lokacin da kuka tarwatse, kuka samu failure, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya a cikin lamarin nan, inji Allah maɗaukin sarki, wa asaitum, kuka saba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'adi ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah maɗaukin sarki da kansa ya nuna muku abin da kuke so na samun nasara. Me ake nuna wa masu imani? Abin da ake nuna wa masu imani, duk nasara da kuka kuna samu, duk ci gaba da kuka kuna samu, to ku yi taka tsantsan da saba umarnin Annabi. Idan kuka saba umarnin Annabi, definitely za ku samu failure, za ku samu matsala. Allah bai bari sai an je lahira, tun daga nan duniya Allah zai jefa muku matsala, in ji Allah maɗaukin sarki. Wannan shi ya jawo matsala da bala'i da al'ummar musulmai suke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya. A wannan ƙasa ta Najeriya yau, ƙarfi da yaji an nuna wa duniya cewa musulmi shine ɗan ta'adda, alhali magana banza ce. Ana zaton wuta sai ta a makera sai ta tashi a masaka. Masu tuhumar musulmi da cewa shine ɗan ta'adda su ne 'yan ta'adda original, not photostat copy. Jinin musulmi yanzu a duniya, in kuka lura, baya da kima. A koyaushe ana iya zubar da shi, kuma babu wata kotu a duniya Ko wata majalisa a duniya da ta damu da ya za ta yi ta karɓo jinin musulmi idan aka zubar da shi. Wannan shine rayuwar da musulunci da musulmai suke ciki. Don me musulmai muka samu kanmu a cikin wannan hali? Me ya jawo mana? Ba komai ya jawo mana ba. Mu muka jangwalo da hannunmu, mu muka tsokano da hannunmu. Duk bala'in da ya samu musulmi, abin da ake so ya fara yin tunani, laifin me yawa Allah maɗaukin sarki, ya dawo ya gyara, ya gano ina matsalar take. Idan ya gano inda matsalar take, ya gyara tsakanin shi da Allah, to babban matsalar an riga an gama da ita, ya saurari samun nasara daga wajen Allah maɗaukin sarki. To amma yau a Najeriya, ku kalli yadda rayuwar musulmai take ciki. Babban laifin da Allah baya so shine shirka. Ana yi wa Allah shirka a Najeriya ko ba a yi? A Najeriya yanzu maganar da nake da ku, akwai wanda zai fito a ce masa Rabbul Izzati ya ce na'am. A Najeriya nan da nake magana, akwai wanda zai zauna kan kujera, a zo ana sa goshi ƙasa ana masa sujada yadda ake wa Allah sujada. A wannan Najeriya da muke zaune, akwai wanda ya fi ƙarfin yi wa Allah tasbihi, wai shi ma Allah ne, sai dai wa kanshi. Maimakon ya ce subhanallahi, sai dai ya ce subhani subhani ma a azama sha'ani. Yaya za a rinka samun wannan a cikinku, sannan ku ce ba za ku fada cikin irin jarabawar da kuka samu kanku a ciki ba? Yau a wannan ƙasa, daga abin da Allah yake fushi da shi, yake turo bala'i kan al'umma in sun aikata, akwai tsafi da bokanci da sihirce-sihirce. Yau bokaye da matsafa da 'yan sihiri suna nan sun baje koli a cikin al'umma. Yanzu maganar da nake da ku, akwai wanda zai raba ƙur'ani izo 30, ya sa izo 30 a ƙafar dama, ya ɗaura izo 30 a ƙafar hagu, ya shiga cikin banɗaki mai najasa, yana tafiya yana taka ƙur'ani izo 30 30. A cikin wannan ƙasa akwai waɗanda suke rubuta Alƙur'ani mai girma da jinin haila. A cikin wannan ƙasa akan tara ƙur'ani, a sa alarammomi su zagaye, a rinka ɓaɓɓalla ƙur'ani ana tarawa, sai an yi kaman wata bukka. Kowane alaramma bayansa bokiti ne da jini a ciki. Idan ya zaro takardar ƙur'ani ya karanta gaba da baya, sai ya jefa a cikin wannan jini, sai ya zaro wata. Haka za a yi gaba ɗaya waɗannan takardu na ƙur'ani sai an karanta su an zuba su a cikin jini. A wannan ƙasa da muke ciki akwai mugayen malamai da an kai matsayin da mutum zai mutu, a je a masa wanka, a masa likafani, a masa sallar jana'iza, a kai shi a je a binne shi, a ce a je a tono gawar a ciro likafanin, a je a tona makwanci, bawan Allah yana kwance a cikin sutura, a cire likafanin nashi, a bar gawar tsirara, a ɗauko likafanin a kawo wani malami da sunan malanta, wani gingime mai matsafi, wai wannan likafanin da shi za a haɗa siddabarun da za a kashe wani da shi. Ko kwanan nan ba da daɗewa ba, ina karantawa a jarida, a nan Gaya, a ainihin wato cikin jihar Kano, wata mahaukaciya tana ta wasa da yara a cikin kasuwa, duka an ɗauke ta mahaukaciya ce, ashe ba mahaukaciya ba ce. Sai da ta yi kwana 3 a garin, garin sun gamsu mahaukaciya ce, ba mai lura da me take yi, ashe 'yar tonon kabari ce. Sai da ta je makabarta ta tona kaburbura guda uku, a na ukun ne aka kama ta, ƙarshe aka samu ashe da hankalinta. Gawawwakin, wata gawar an yanke kunne, wata gawar an yanke al'aura, wata gawar an fasa ciki an ciro wani abu a ciki. Ƙarshe aka samu matar da sunan musulma, wanda ya turo ta wani boka da sunan malanta, an ba ta kuɗi, ana buƙata ta ciro ɓangarori na ɗan adam ta kawo, da shi kuma za a haɗa. Kai, kada ku je da nisa, a nan Kazaure akwai wanda ya je zai tone kabari da tsakar dare, Allah ya nuna masa aya, sai dai washe gari aka samu rabin jikinsa a cikin kabarin, kafafunsa a sama. A cikin wace ƙasa? A nan Najeriya. Je ka nan ƙasar Daura, akwai wani gingime mai boka da ya bayyana a Ɓaure, ya sha bokanci, matsafi mai hulɗa da aljanu, yana ta halakar da al'umma. Idan ana zaune sai ya ce rana karkata, wayanda suke zaune kusa da shi sai su ga ranar ta karkata. In ya ce koma ta nan gefe, wayanda ke zaune a wurin sai su ga ta koma ta nan gefen. In ya ce ki yi dim, sai ta yi dim. In ya ce ki full light, sai ta yi full light. Yana nan yana haukatar da jama'a, yana mai da su mushrikai a wannan wuri. Kai ba can ba, taho nan Sakkwata birnin Shehu.
Taho nan Sakkwato birnin Shehu. Abun mamaki, sai ga wani gingime mai mushiriki shi ma ya bayyana a nan. Ana tattaro jama'a saboda kwarjinin Sakkwato. Duk sanda aka je ambaci Sakkwato, to abinda mutane ke fara tunowa shine Mujaddadi Shehu Dan Fodiyo. Saboda haka duk damfarar da zaka yi da addini, in ka bullo ta Sakkwato, Najeriya za ta karɓe ka. Don da an ce ina, da an ce Sakkwato, abinda za a fara tunawa Shehu Dan Fodiyo, abinda za a fara tunawa Muhammadu Bello, abinda za a fara tunawa Shehu Abdullahi, abinda za a fara tunawa da shi kenan. A nan karan kansa, a nan karan kansa, gingima gingiman masihirta, gingima gingiman matsafa, sai ka ji wani gingime mai matsafi ya bayyana yana ta fesa wa matan mutane pure water da sunan bokanci, da sunan cuwa-cuwa, ana kallon shi. To ku faɗa mana, ku faɗa mana, dan me bala'i ba zai sauka a cikin al'umma ba? Hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku nasarar da kuke buƙata. Wallahi ya ku bayin Allah, irin bala'o'i da ake samu, masu sunan musulunci suna yi wa Allah ta'addanci suna aikatawa, ba domin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, da yanzu Najeriya ba mu ma san inda muke ba, watakila da an kife ta ma gaba ɗaya ne ba tare da an sani ba. Allah ka gafarta mana. Allah maɗaukin sarki sai ya faɗa mana me ya jawo: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wai menene ya faru kan yaku bayin Allah? Bayan an kammala yaƙin Badar, kafiran Makka sun je Badar da shirin murƙushe musulunci da musulmai gaba ɗayansu. Allah madaukakin sarki ya nuna ƙarfin iko, ya ba musulunci daraja, ya ba musulunci nasara. Me yake faruwa? Sanadidu Quraish, gingima gingiman kafiran Makka, mafi yawansu a Badar a nan aka aika da su barzahu. Abu Jahal ibn Hisham a yaƙin Badar a nan aka gama da shi. Yara ne ƙanana guda biyu, Mu'az da Mu'awwas, suka aika da matsiyaci barzahu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa zai je ya dubo mana yaya Abu Jahil ya kwashe? Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina zagayawa cikin gawawwaki sai na samu Abu Jahil. An riga an yi kace-kace da shi, amma ba a gama zare masa rai ba a wannan lokaci. Da na zo na gan shi, na kalle shi, ga Abu Jahil a cikin jini. Abdullahi dan Mas'ud ya hau kan Abu Jahil ya tsaya. Abu Jahil ya buɗe ido, ya ga Abdullahi dan Mas'ud ne a tsaye a kansa. Ya kalle shi ya ce, hakika ka hau gangar jiki mai daraja. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya kai Abu Jahil, ka tuna ta'addancin da kai wa addini, gashi yau Allah ya nuna maka ƙaryarka ta ƙare, yau ka zo ƙarshe. Ya zaro wuƙa ya yanke kan matsiyaci, ya ɗauko kayan ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, haza fir'aunu hazihi al'umma, wannan shine fir'aunan wannan al'umma. Utubatu ibn Rabi'a anan aka kashe shi. Shaiba ibn Rabi'a anan aka kashe shi. Kai, ku saurara ku ji, Umayya ibn Khalaf wanda ya azabtar da Bilal, ba irin azabar da bai yi wa Bilal ba a fagen Badar. Sai ga Bilal ya hango Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf ya ga bala'i ya yi bala'i, shi da kansa ya samu Abdurrahman bin Auf ya ce, yau rana ta ɓaci, kama ni a matsayin bawa, na kawo kaina da kaina, ina da kuɗi zan fanshi kaina. Abdurrahman ibn Auf ya ce na ɗebo wasu 'yan sulke a matsayin ganima, sai na watsar, na yi babban kamu, sai na kama Umayya ibn Khalaf. Ya ce ina tafiya da shi sai ga Bilal ya hango shi. Bilal yana hango shi ya kabbara da ƙarfi, ya ce, rasul kufri Umayya, ma na jautu in naja. Umayya ibn Khalaf ya kalli Bilal, Bilal ya zara takobi, hankalinsa ya tashi. Nan take Abdurrahman ya ce, dakata Bilal, wannan fursuna ne na riga na kama. Bilal ya rinka kabbara. Kamin ai haka sai ga wasu matasa 'yan kabila Ansar, wasu matasa ne 'yan kunar bakin wake, sai ga sun kewaye wato Bilal a wannan lokaci. Bilal ya nuna Umayya ya ce, ra'asul kufri Umayya, kan kafirci shine Umayya, ko ka kashe in baka sare kan ba aikin banza kai. Kai, Umayya ya ce da na ga su Bilal sun tinkaro, na ce wa Abdurrahman, mu fita da gudu in kana so in tsira. Matsiyaci ya ci haram, ya yi tiƙeƙe, ya yi ɓulele, ya yi ɗimeme, ya yi dimeme, ya yi zai iya gudu ba zai iya gudu ba. Ana cikin gudu ya fara haki ya faɗi. Su Bilal suka zo suka zagaye Abdurrahman ibn Auf, ya hau kansa ya lulluɓe shi.
Shi bai sani ba suna zungura takobi ta ƙasa, ashe sun huhuje cikin matsiyaci, hanji da ƙoda da sufe da tumbi da. Abdurrahman ya ce, Allah ka gafartawa Bilal. Ya ce 'yan sulke na ya sa na watsar, abinda na kamun kuma ya salwantar da shi. Makka ta cika da baƙin cikin da bata taɓa cika da shi ba a wannan lokaci. Me yasa Makka ta cika da baƙin ciki? Saboda manya-manyan Makka an gama da su. Wannan yasa aka fara kamfen na shiri da za a yaƙi musulmai a wannan lokaci. Ƙuraishawa sai da suka yi shekara guda suna shiri. Abin da suka fara yi a ciki, Abu Sufyan da irin su Safwan ibn Umayya da irin su Ikrama ibn Abi Jahl da irin su Khalid ibn Walid, lokacin duk basu musulunta ba wa'annan guda biyu da na ambata, da irin su Abdullahi ibn Abi Rabi'a, haka suka rinka yin campaign. Abin da suka fara da shi, suka ce wannan iri wanda a sanadiyar sa aka yi yaƙin Badar, wanda ya kuɓuta, duk wanda yake da dukiya a ciki, to ana so ya ba da wannan dukiyar jarinsa da ke ciki kyauta domin a shirya rundunar da za a je a ɗauko wa kafirci fansa, domin idan ba a yi haka ba za a samu matsala. Kenan wannan hanyar suke bi su ci gaba da kasuwanci, za a kai lokacin da kasuwancin ba zai yiwu ba. Wannan kira sun ansa. Wannan dukiya mai yawa da aka lafto a raƙuma guda 1,000, wacce an sai da ita kimanin kuɗi da ya kai dinari 50,000 a wannan lokaci, duk wannan kuɗi da aka tara saboda a yaƙi musulmai, an sanya shi a matsayin jarin yaƙi. A sanadiyar wannan Allah ya saukar da wata aya, ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
To me zai faru?
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
To kai suka baro.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladzina kafaru, lalle kafirai, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyarsu inji Allah, liyasuddu an sabilillah, domin su tare hanyar Allah. Allah ya ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyar da wannan dukiya, thumma takunu alaihim hasara, sannan dukiyar ƙarshe ta zame musu asara da baƙin ciki inji Allah. Allah ya ce summa yughlabun, sannan daga ƙarshe a rinjaye su. Allah ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, kafurai ya zuwa wutar jahannama za a tara su ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Qurayshawa kamin shekara ta cika sun gama haɗa runduna da ba a taɓa ganin irin ta a wannan lokaci ba. Soja wanda zai iya riƙe takobi ya yaƙi sai da aka tara sojoji guda 3,000. Sulke wanda za a iya sawa domin a ba jiki kariya, rigar ƙarfe wacce in an sare ka da takobi ba zai iya hudawa ba, sai da suka tara sulke guda 700 a wannan lokaci. Raƙuma da za su ɗauki mayaƙa da kayan abinci sai da suka tara raƙuma guda 3,000. Doki wanda shi ya fi komi wahala a lokacin, domin wanda ke yaƙi kan doki da wanda ke ƙasa kamar mai riƙe da bindiga ne da wanda yake cikin ammo tank. Ka san sai dai yadda wato Allah ya yi da wanda yake riƙe da bindiga. To haka wanda yake kan doki da wanda yake ƙasa, sai da suka tara dokuna guda 200 waɗanda za a je a yi wannan yaƙi da su. Duk wani shiri da ake buƙata na kayan abinci da makami ba wanda ba su shirya ba, sai da aka yi wato shekara guda ana shiri. Bayan sun gama shiryawa, a wannan lokaci ne aka kaɗa kuge na yaƙi gaba ɗaya aka taru. Gaye sun yi gayya, sun gayyato Habashawa, sun gayyato 'yan wato ainihin wato jama'ar Tihama da ainihin wato sauran makwabta da Larabawan ƙauye. An tattaro su duka, an haɗa runduna wacce ake za a je a yi wa musulunci ƙurin kus kowa ya huta. Kai, yanzu runduna ta gama shiryawa, suka ce domin a ƙarfafa wa sojoji gwiwa, suka ce za a ɗebi mata a tafi da su. Su mata aikin su yi wa sojoji kirari. Kun san dalili? Balarabe da ya gudu a gaban mace ƙara ya mutu ya fi masa sauƙi. Abinda Balarabe bai yarda da shi ba ya yi raki a gaban mace. Sai aka ce to a ɗebi mata a tafi da su yadda an san babu wanda zai iya cewa zai gudu. Aka gama shirya runduna, aka gama yi wa runduna tsari a wannan lokaci. Abu Sufyan shine Commander General na wannan runduna. Daga nan aka ba da sanarwa Runduna za ta motsa domin a nufi garin Madina. A wannan lokaci ne runduna ta motsa, aka kama hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana da ɗan leƙen asiri a cikin garin Makka. Kun san musulunci ba ƙauyen addini ba ne. A'a, almuminu kayyisun faɗinun. Mumini is very wise and intelligent. Kun san yanzu idan mutum ya ganka da gemu da ɗan ɗagaggen wando, sai ya rinka maka kallon wani baƙauye, sai ya rinka cewa, "Look, he is outdated, excommunicated, illiterate." Wayannan ustazan da kake gani, ka bi a hankali a hankali da su. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ji, wane ne ɗan leƙen asirinsa? Shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Nan take Abbas ya rubuta takarda zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya masa cikakken bayanin wannan runduna wacce ta taso daga ainihin Makka za ta kamo hanya zuwa Madina. Bayan ya ba shi detailed information, information is power. A wannan lokaci bayan ya yi wannan, sai ya ce to shikenan. Sai ya kira wani matashi ƙwararre mahayin doki, sai ya ba shi wannan takarda, ya ce maza ka kama hanya ka je ka kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Wannan matashi ya hau doki, malaman tarihi sun ce ya yi gudu dare da rana, tafiya tsakanin Makka da Madina aƙalla kilomita 500 ya kammala ta akan doki a cikin kwanaki guda 3. A kwana 3 ɗan adam ya tafiyar kilomita 500 akan doki. Bai yi burki ba, sai ina? Sai ainihin wato Madina. Yana isa Madina ya tambayi ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallacin Quba. Nan take kama hanya ya wuce masallacin Quba. Yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, Abbas ne ya aiko ni zuwa gare ka. Annabi yana jin sako daga Abbas, ya san akwai abin da ya faru, akwai matsala, wani abu ya taso, emergency. Nan take Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya fita daga cikin jama'a, ya kira wannan mutumi daga shi sai shi, ya ce me ke tafe da kai? Ya ce takarda ce Abbas ya bani in kawo maka. Annabi ya ce miƙo min takardar. Aka ba shi takarda, ya ce shi kenan. Nan take sai tura aka kira Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi takarda, ya ce karanta min wannan takarda. Annabi bai saurari takardar koda da Sayyidina Abubakar ko Umar ba. Annabi shi kada ya ce a karanta masa takardar. Nan take aka karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takarda cewa ga wata runduna ta taso daga Makka ta kafurai domin a zo Madina a murƙushe musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gama karanta masa wannan takarda, sai ya ce wa Ubay ibn Ka'ab, kar ka ba kowa wannan labarin. Yana dawa ya ce jama'a a bar Quba a koma Madina. Ana komawa Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kiran kwamandojinsa na yaƙi, su ya fara mitin tare da su. Wasu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowanne a cikinsu kwamanda ne. Za ka gan su ga jallabiya, ga takobi, amma abin da zai baka mamaki ga ɗagaggen wando, ga ashwaki, amma kowa kwamanda ne, daga colonel sai lieutenant colonel sai brigadier general sai air marshal. Bayan ya fara tattaunawa tare da su domin ya fara sanar da su abin da yake faruwa kamin a kira general meeting da za a tattauna wannan takarda. To amma me yake faruwa? Su kuma kafirai sun ci gaba da tasowa har suka zo kusa da garin Madina. Washe gari ranar Juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira general meeting. Aka zo aka haɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai cikakken bayanin halin da ake ciki. Ya ce na tara ku domin ku bani shawara. Ya ce amma kamin ku bani shawara, bari in fara gaya muku shawara ta ni tukunna. Ya ce ni shawara ta, wayannan kafirai gashi sun zo sun sauka a bakin gari. To shawarar da nake bayarwa, kar mu fita mu ce za mu je inda suke, mu ci gaba da zama a cikin garin Madina. Zai zama ba su da zaɓi, ko dai su yi ta zama a wurin babu abinci ba ruwa, ko kuma su koma gida, ko kuma su shigo cikin garin Madina. Idan suka shigo cikin garin Madina, su ba su san kan garin ba, mu kuma garinmu ne, mun san kan garin. Saboda haka matsiyaci da ya zo ya kewayo, sai mu rinka laɓewa a kan kwana, yana zuwa sai mu sa. Ya ce kuma kowa zai yi aiki, har maza da mata, duk mata a ba su umarni, kowace ta sha mara ta riƙe muciya, wacce za ta iya ɗaukan taɓarya ta ɗauka. Idan wani arna ya leƙo, ta sa taɓarya ta bashi one blow.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce shawarata, amma ku menene shawarar ku? Nan take sahabbai aka rinka miƙewa, matasa aka fara magana, aka ɗau zafi, aka ɗau caji. Wayanda ba su samu zuwa yaƙin Badar ba suka ce, ya Rasulallah, ka je an kara a Badar, ba mu samu daman zuwa ba. Tun daga ranar muke kuka muna addu'a Allah ya nuna mana lokacin da za ka sake haɗuwa da wayannan mutane, mu kuma Allah zai ga abin da za mu aikata. To yau ga wayannan mutane ba mu taka musu ba, ba mu zubar ba, su da kansu saboda ƙinmu da ƙin addininmu sun ɗebo makamai sun zo har garinmu, ga su a bayan gari don su murƙushe musulunci. Suka ce, ya Rasulallah, mu zauna cikin Madina har sai sun shigo? Ga aljanna a bayan gari, mu muna zaune a cikin Madina. A tafi a je kowa ya samu shahada a huta. Hamza ya ce, ya Rasulallah, ba zan ƙara shan ruwa ba, ba zan ƙara cin abinci ba, sai in ka yadda za ka fita aje a kara da su. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama jin shawarwarinsu, ya ce, wannan ita ce shawarar ku? Suka ce eh. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wani babban munafiki, ya ce, ya Rasulallah, ban yarda da shawararsu ba, shawarar ka tafi kyau, mu zauna a cikin gari. Kun san me yasa ya goyi bayan shawarar Annabi? Ba domin Annabi ne ya ba da shawarar ba, a'a, dalilin da yasa shine saboda baya so a fita yaƙi, domin shi ba zai iya fita ba. Idan aka fita za a gane shi munafiki ne, dan ba zai fito ba. Amma in a cikin gari za a yi yaƙin, in ya shige ɗakin shi ya kulle ƙofa ya ta shirgar bacci, za a gane? To shi yasa ya goyi bayan shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sai ya ce ya karɓi shawarar matasa da sauran sahabbai. Annabi ya ce fita za mu je a kara da su. Ya ku shugabanni na ƙungiya, ku zama masu karɓan shawara. Idan Allah ya baka shugabanci, ba yana nuna kafi kowa hikima da basira ba ne. A cikin wayanda kake shugabanta, sai Allah ya ba wani fikira mai amfani wacce a shugabancinka za ta taimake ka, ta ainihin kare ka. Wannan shine shugabanci na addinin Musulunci, jagoranci ne na shawara. Kuma wannan ita ce tafiyar ƙungiyar Izala, tafiya ce ta me? Ta shawara. Duk abin da ya taso, shugabanni a haɗu a tattauna. Ba tafiya ce ta kama karya ba, tafiya ce ta shawara, tafiya ce ta tattaunawa. Shi yasa kuke ga Allah yake ta ƙara wa ƙungiyar nasara. Yau gashi cikin taimakon Allah da ikonsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasarorin da banda shi Allah da ya halice mu babu wanda zai iya ƙirga su. Yau ɗin nan na san su shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau suna ainihin Benin Republic, suna ainihin garin Malabil. Daga Malabil za su wuce Kandi. Abinda zai kai su Kandi, kuna da sanin cewa cikin taimakon Allah mun samu gidan talabijin satellite a tauraron ɗan adam na Sunna, Sunna TV. Da in ka buɗe talabijin, daga tashoshin mazinata a satellite sai 'yan wasan kwaikwayo, sai 'yan ƙwallo, sai awaki da aladu, sai makaɗa da mawaƙa, sai 'yan banza da 'yan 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 'yan. To yau mun kai matsayin da zaka kama satellite kaga malamin sunna suna wa'azi da yardar Allah. Tafiyar ta riga ta tafi. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara wa sunna nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda za a yi, ya karɓi shawara, za a fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida yawo alwala, lokacin sallar Juma'a ya yi. Bayan ya yi wanka, ya zo ya hau kan mimbari ya fara kuɗuba. A ranar Annabi ya yi kuɗuba ta musamman, aka caza matasa, aka yi caji, aka yi caji, aka yi caji, aka tunatar da jama'a aljanna, aka nuna wa jama'a aljanna ga ta da ɗumi-ɗuminta, ruwa-ruwa, aljanna kusa-kusa. Sahabbai ana kuka, ana kabbara a masallaci. Bayan an gama sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma cikin gida. Da la'asar Annabi ya sake fitowa, ya yi sallar la'asar a masallaci, ya yi wa jama'a wa'azi, ya ce Allah zai taimake ku, Allah ya zai ba mu nasara. Bayan ya gama, sannan Annabi ya shiga cikin gida, yanzu zai je ya saka uniform, wato domin fita fagen daga. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu su suka je suka taya Annabi sa uniform. Annabi ya yi shiga irin wacce ta dace da wannan tafiya.
Annabi ya sa sulke guda biyu a wannan ranar. Ya sa sulke, ya ƙara ɗora wani sulke akan wannan sulke. Bayan ya gama, aka miƙo masa takobinsa, ya rataya, ya zara takobin, ya girgiza, ya maida takobi cikin kube. Sannan ya ce a fita yanzu a je a kama hanya. Nan take aka fito, right, left, right, left, left. Kamin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito waje, wasu daga cikin dattawan sahabbai irin su ainihin Sa'adu ibn Ubada, irin su Sa'adu ibn Mu'az, sai suka rinka yi wa sauran sahabbai nasiha. Suka ce annabin nan fa Allah ne ya aiko shi, ya fi kowa ilimi a cikinmu, ya fi kowa sanin me ya dace. Ya zai ba da shawara, mu ko mu ba da shawara saɓanin tasa, mu tilasta shi barin shawararsa har ya dawo kan shawararmu? Muna jin tsoro kada Allah ya saukar mana da wani bala'i akan wannan. Annabi yana fitowa sai ya same su zaune sun yi tsit a wannan lokaci. Annabi ya ce me ke faruwa? Suka ce ya Rasulallah, mun san shawara a fitan nan ba ka son ta, ba shawarar ka bace. Shawarar ka mu zauna a Madina, mu ne muka matsa lamba har ka amince. Ya Rasulallah, mun janye shawarar mu, mun baka wuka da nama. In ka ga dama a tsaya a Madina, in ka ga dama a fita, duk abin da ka zaba shi za mu yi, kai za mu yi biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru ya kalle su, ya ce babu wani annabi da zai shiga kayan yaƙi ya sa sulke ya ratayo takobinsa sannan ya koma ya kwance ɗamara. A'a, sai an je an kara Allah ya hukunci tsakaninmu da su. Sahabbai ana jin wannan magana, abun nema ya samu, sai aka fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan sallar la'asar yamma ta yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kama hanya a fita. Nan take annabi ya ɗebo tawaga. Wayancan kafirai su 3,000, amma annabi tawagarsa su 1,000 ne kawai. Mutane nawa? 1,000. Wayancan suna da sulke 700, annabi da jama'a sa sulke 100 kawai suke da shi. Wayancan suna da doki 200, annabi doki kwara biyu kawai suke da shi. Kai wata ruwayar ma ba su da doki ko kwara ɗaya tallintal. Sai ta kubba da kibau da 'yan kayan yaƙi wayanda ake da su. Ana fitowa bayan gari sai annabi ya ga wasu gungun mutane, ya ce waɗannan fa? Aka ce Yahudawa ne, sai dai suna da ƙawance da 'yan ƙabilar wato ainihin wato Khazraj. Shi yasa suka zo suna so za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu su taimaka mana wajen wannan yaƙi. Annabi ya ce wahal aslamu, sun musulunta ne? Aka ce a ba su musulunta ba. Annabi ya ce to ba mu da buƙata su koma, inna la nasta'inu bil mushrikina alal mushrikin. Annabi ya ce ba za mu nemi taimakon kafiri don mu yaƙi kafiri ba, mu ɗin mu dogara ga Allah mu kama hanya. A lokacin suka kamo hanya har sai da suka zo wani wuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tsaya aje zango a nan. Aka aje zango. Me yasa annabi ya ce a tsaya a wurin? Annabi ya lura akwai yara ƙanana a cikin rundunar wayanda bai kamata a je fagen daga da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wayannan yaran duk a tsame su su koma gida. Nan ne aka tsatsame yara ƙanana irin su Abdullahi dan Umar, irin su Usama ibn Zaid, ibn wato ainihin ibn Zaid, irin su Zaid ibn Thabit, irin su Zaid ibn Arqam, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Amr ibn Hazm. Wayannan duka yara ne a lokacin. Irin su duka aka tace su aka fidda su a waje. Yara kwara biyu ne kawai da ba su kai zuwa yaƙi ba, annabi yadda za a je yaƙi da su. Wasu yara ne. Na farko akwai Rafi ibn Khadij, yaro ne ƙarami. Da aka ce ya koma ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulallah, kar ka ganni ƙarami, na ƙware sosai wajen harbi da kibiya ya Rasulallah. Ya ce aje da ni in ɗan rage ɗan. Annabi ya tambayi sahabbai ya ce wai da gaskiya iya harbi da kibiya? Suka ce ya Rasulallah, kaga yaron nan ƙarami, yaro da gari ne abokin tafiyar manya. Idan ya riƙe kwari da baka ya rikide ya zama gawurtaccen zaki ya Rasulallah. Annabi ya ce Allahu akbar. Ya ce in haka ne ya zo tare da shi za a tafi. Ana cewa za a tafi tare da shi, sai wani yaro ya taso, Sumra, ya ce ya Rasulallah, to ai ni kuma ina iya kada wannan da kace za ka ɗauka a wajen kokuwa, ya za a tafi da shi ni a barni? Annabi ya ce kana kada shi a kokuwa? Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce a buɗa musu fili. Aka buɗe fili, ya ce bismillah, kada shi mu gani. Ana kamawa, Allah ya taimaki Sumra ya sama sama da Rafi ya juye shi a cikin yashi. Annabi ya ce kai ma zo tare da kai za a ci. Wayannan su ne yara guda biyu kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke su aka tafi da su. Ku saurara ku ji. Daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga dare yayi, rana ta faɗi a wannan lokaci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu aje zango a nan. A nan aka yi sallar magariba a wannan rana ta Juma'a a cikin irin wannan wata na Shawwal. A nan aka yi sallar Isha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu matasa guda 50 dakaru, ya ce ku yau ba bacci, za ku kwana kuna gadin mu till down, ba bacci a wannan daren. Suka ce mun ansa ya Rasulallah. Wayannan su ne 'yan sintiri da suke ainihin wato zagaye sahabbai su tabbatar da cewa babu wani abu da zai gitto a daidai wannan wuri a cikin wannan dare. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi da ake cewa Zakwan, shi kuma shi ya zara takobi ya ce ya Rasulallah, ni kuma kai zan yi gadi. Haka ya kwana yana gadin Annabi, ko kuda bai isa ya gitta ta wannan wurin ba. Washe gari da asusuba da wuri-wuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi mu ƙara nausawa. Aka tashi aka kama tafiya har sai da aka matsa kusa da rundunar wato ainihin Qurayshawa, inda Qurayshawa suna hangen musulmai, Annabi da sahabbai suna hangen Qurayshawa. To a daidai wannan lokaci ne munafiki ya nuna aikinsa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da shi aka fito da jama'arsa. Ashe ba ya fito don aje yaƙi ba ne, sun yi plan ba za su yi wa musulmai bore ba sai daidai lokacin da aka yi ido huɗu da kafirai. To a lokacin ne za su yi bore su juya don su karya zuciyar musulmai, su ƙara wa kafirai ƙarfin zuciya. Sai da aka je daidai wannan wuri, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce to ni gaskiya wannan yaƙi kowa dai ya san ba ra'ayin Annabi ba ne, matsawa Annabi aka yi ya zo. To ni duk harkar da Annabi ba shi ya kawo ta ba, ni ba na ciki. Mu 'yan kusa da manzo ne, harkar manzo ita ce tamu. Wanda ya ga zai iya tafiya akan harkar da ba Annabi ne ya kawo ta ba, to ya sauka lafiya, amma mu za mu koma gida, ran da Annabi ya kawo da kanshi ayi da mu. Kawai sai ya juya. Ashe a cikin wannan runduna ta mutum 1000, guda 300 duk jama'a sani ba sani ba. Sai ga mutane 300 sun kama hanya sun juya. Kai, saura mutum nawa? Kafirai suna gani suka fara ihu, suna cewa sun tsorita, sun fara gudu tunka a hadu. Musulmai da dama an karya musu zuciya, har sai da aka samu wasu kamar 'yan kabilar wato Banu Salma, wayanda suna cikin kabilar Khazraj, da wasu 'yan kabilar Aus, su ma suka yi niyyar za su juya su biyo wa'ancan. Shine Allah ya ce iz hammat da'ifatani minkum.
إذ هم طائفتان منكم أن تفشلا.
Amma me ya faru?
والله وليهما.
To kaka.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce iz hammat ta'ifatani minkum an tafshala. Ka ambaci lokacin da abun yayi zafi, tura ta kai bango, har an samu wasu ɓangarori guda biyu a cikinku sun sare, sun yi niyyar su ma za su juya su koma. Amma da yake Allah ya san su ba munafukai ba ne, tsaurita suka yi, Allah sai ya ƙarfafa zuciyarsu, bai ba su damar gudu ba. Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin lamarinsu. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah masu imani su dogara, in ji Allah. Allah ka ba mu ikon dogara zuwa gare ka. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake yi wa runduna sabon wa'azi, aka sake haɗa kan jama'a, aka ce to an yadda yanzu dai a kama hanya a tafi. Nan take aka yi me? Aka kama hanya za a wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye a cikinku ya san wata gajeren hanya da za mu iya bi ba tare da mun ratsa ta cikin kafiran nan ba, mu samu damar zagayawa ta bayansu? Annabi yana faɗin wannan magana, akwai wani sahabi da ake cewa Abu Kai Sama. Nan take miƙe ya ce ya Rasulallah, ni ne madugu masanin hanya, na san ta inda za mu bi ta bayan wasu tudu tudun yashi, mu ratsa ta gonar wani Bayahude makaho, kamin su ankara za mu bullo ta bayansu ba tare da sun ankara ba. Annabi ya ce bismillah. A nan aka yi wata irin tafiya mai sauri da gaugawa, ana tafiya fire on the mountain, run, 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 fire is out. Kamin Ƙuraishawa su ankara, sahabbai sun zagayo, sai ga su ta bayansu ta gefen dutsen Uhudu. Yanzu Ƙuraishawa dole su yi me? Dole su wo U-turn, sannan su fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kamin su gama juyowa, su gama daidaita runduna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama tsara rundunarsa a wannan lokaci. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara rundunarsa? Manzon Allah sai ya zaɓi wasu matasa guda 50. Wayannan matasa guda 50 ƙwararru ne wajen harbi da kibiya, kowa a cikinsu professional shooter ne.
Kowa a cikinsu inda ya ɗau kibiya ya sa a baka ya ja ya yi saitinka, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area. Wayannan mutane sai da ya zaɓe su su 50, ya ɗora su akan wani dutse da ake cewa Jabal Rumat. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zauna a nan, kada ku kuskura ku sauko. Annabi ya naɗa musu komanda. Kwamandan da ya naɗa musu shine Abdullahi ibn Jubair. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasa wato rundunarsa zuwa bataliya guda uku. Akwai bataliya ta farko, bataliya ce ta muhajirun. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shugabantar da Mus'ab ibn Umair, awwalu sufara islam, the first Islamic ambassador. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ne kwamandan wannan runduna. Akwai bataliya ta biyu, ita ce bataliya ta Larabawan Madina, 'yan kabilar Ausu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Usaidu ibn Khudair, ya ce kai kuma kai ne kwamandan wannan bataliya. Akwai bataliya ta 'yan kabilar Khazraj. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya Hubab ibn al-Munzir, ya ce kai kuma kai ne kwamandan wannan bataliya. Annabi ya gama shirya runduna ko bai shirya ta ba? Shi kuma annabi shine commander general. Yanzu an gama shirya runduna tsaf, abin da ya saura a je a fuskance su. Kafirai su ma sun gama shiri. Commander general nasu shine Abu Sufyan. Mahaya doki sai aka rada musu kwamandoji guda biyu. Kwamanda na farko shine Khalid ibn Walid, deputy commander shine Ikrama ibn Abi Jahal. Wayanda suka kware wajen harbi da kibiya sai aka sanya Abdullahi ibn Abi Rabi'a shine kwamandan su. Masu tafiya da kafa, wayanda ke riƙe da takobi da baka, sai aka sanya Safwan ibn Umayya, shi kuma shine kwamandan su. Sai aka ɗauki wato 'yan kabilar Bani Abduddar, su kuma su ne masu riƙe tuta a daidai wannan lokaci. Yanzu su ma sun gama shirya runduna. Me ya saura? Abin da ya saura a fara karawa. Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsa ya isa inda wannan runduna take a fara karawa, sai da ya waiwayo ya yi lakca ta musamman ga waɗanda suke kan dutse. Ya ce ku da kuke kan dutse, aikinku shine ku sa ido idan masu dawakai za su zagayo ta bayanmu a sa mu a tsakiya, to ku yi amfani da kibau, ku rinka sako musu kibau kamar ana ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya. Ku rinka zubo musu kibau daga sararin samaniya. A ƙa'ida wanda yake daga sama in ya harbi wanda ke ƙasa shi zai samu. Na ƙasa in ya harba, akwai force of gravity da yake riƙe kibiyar, ba za ta tafi da gudu ba. It's very possible ya yi missing. Amma na sama idan ya harbo, bayan gudun kibiyar, force of gravity na ƙara jawo ta, to da wuya ya yi missing in bai samu ba. Ya ce saboda haka ku kadai idan masu doki sun kai 1000, ku 50 kuna iya juyar da su, musamman ma la'akari da matsatsiyar hanya ce. Suka ce mun fahimta ya Rasulallah. Annabi ya ce umarni da nake baku, kar ku yadda ku sauko daga kan wannan dutse, ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu. Suka ce mun ji ya Rasulallah. Annabi ya juya zai tafi, ya sake dawowa, ya ce watakila ba ku fahimce ni ba. Abin da nake gaya muku, kar ku yadda ku sauko, ko da kun ga ana daddatsa gawanmu gunduwa gunduwa, ni annabin ana gunduwa gunduwa da ni, ban ba ku izinin ku sauko ba. Ko kun ga mun ci nasara ana ɗibar ganima, ban ba ku izini ku sauko ba. Kun fahimce ni? Suka ce mun fahimta ya Rasulallah. Annabi ya juya zai tafi, ya sake dawowa, ya ce watakila ba ku fahimce ni da kyau ba. Abin da nake nufi, da za ku ga tsuntsaye a sararin samaniya suna sunkutan mu da ɗanɗaya suna yin sama da mu, kusan ƙarshen bala'i kenan. To ban ba ku izini ku sauko ba sai in ni da kaina na aiko na ce ina neman ku. Da Allah akwai wani abu da ya saura a gane wannan umarnin? Suka ce mun gamsu ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma ku zo sauran runduna, mu tafi da taimakon Allah da ƙarfin Allah, Allah zai ba mu nasara. Nan take aka kamo hanya. Yanzu gashi an ja layi, annabi ya gyara rundunarsa, an yi sahu. Irin sahun da muke yi a sallah shine sahun da sahabbai ke yi a fagen daga. An ja sahu, ga masu takuba ga masu kibau. Annabi ya ce kar ku fara fada musu sai in sun fada muku, saboda musulmi bai tsokana a fagen daga fa. Amma annabi ya ce kar ku fara sai sun yi me? Sai sun fara. Musulmi ba dan ta'adda ba ne, musulmi ba dan ina za a zubar da jini ba ne, musulmi ba mai tsokana ba ne, musulmi mai son zaman lafiya ne. Saboda in ana zaune lafiya a lokacin zai iya karantar da addini.
Yanzu da Sokoto ana rikici, za mu yi wannan wa'azi? To yanzu da aka zauna lafiya, muna wa'azi ko ba ma wa'azi? To idan gari ya rikice aka daina wa'azi, suwa suka cutu? Saboda haka musulmi bai yarda da tashin hankali ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku fara taba su sai sun taba ku. To ku saurara ku ci. Duk maƙiyin musulmi abin da yake so ya raba kansu. Abin da yake so ya yi me? Ya raba kansu. Duk maƙiyin musulmi. Da an raba kanku an ci nasara a kanku. Shi yasa duk maƙiya musulunci sun yi baƙin cikin haɗewar ƙungiyar Izala.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wani maƙiyin sunna ransa ya ɓaci ko bai ɓaci ba?
Ya ɓaci.
Duk wani maƙiyin sunnar Annabi da ya ji Izala ta haɗe, hankalinsa ya tashi ko bai tashi ba?
Ya tashi.
Maƙiyin musuluncin gaba ɗaya fa?
Ya tashi.
Ɓarayin 'yan siyasa, bokayen Najeriya, Matsafan Najeriya,
Hankalinsa ya tashi. Hankalinsa ya tashi.
Jama'ar ko kwanan nan naji wani malamin bidiya yana haɗewar Izala tana da hatsari. Hatsarin haɗewar Izala billahi lazi ya fi hatsarin Boko Haram. Wai haɗewar Izala akwai hatsari. Wani kuma nan na a rediyo, to mu ba mu gane ba, haka kawai sai muka ji an ce sun haɗe. Wace irin haɗewa ce wannan? Ba wani preparation, kawai sai a ce an haɗe. To wai ya ma, to ina ruwanka tunda ba ciki kake ba? Wa ya saka a cikin harkar? Kai kuma asuwa kare da gudun layya. Wai layya ce ta zo ana kama rago a yanka, wai kare sai ya fita da gudu. To wa ya sa da shi ciki? Wani kuma ina jin shi yana cewa ko sun haɗe daga baya sai an wargaje, bakinka ya sari dala da goron dutse.
Amin.
Izala in Allah ya da ta dunkule kenan har ranar tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Izala ta dunkule ta mulmule kenan da yardar Allah. Ban ce maka ba za a rasa wanda zai iya fita ya bata ba, sai dai mutum ya fita ya bata. Amma yadda ta dunkule, ta dunkule, ta cure, ta mulmule, ta haɗe, ta liƙe, ta manne, super glue da ƙaro ta haɗe gaba da. Kuma duk ahlus sunna sun zo yanzu tafiya ake.
Na'am.
A da labarin tambaye ku, idan kun saurari kafafen watsa labarai sanarwar tafsiri na ƙungiyar Izala, kai ba ku ji maluma ta ko'ina ba? Malaman sunna ta ko'ina ana sanar da sunayensu? Ko nan Sokoto ba ku ji Dr. Mansur ana sanarwa ba? Ba ku ji Dr. Sani Rijiyar Lemo ba? Ba ku ji Dr. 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 Duk sauran ma in Allah ya da sai mu haɗe. Muna nan muna bi duk inda malamin sunna yake sai mun kwakwalo shi. Kar ku ɗauka haka za a zauna. Wayannan gingima gingima malaman sunnan duk inda suke sai mun kwakwalo su, sai mun gano, sai an yi sulhu, sai an haɗe, sai an dunkule, sai an mulmule da ƙarfin Allah. Kuma ƙofa a buɗe take, duk sunnar da ka karanto zo ka koyar da ita.
Allahu Akbar.
Dama ƙungiyar Izala ta sunna ce. Da ka ce rawahul Bukhari mun bi. Da ka ce rawahu Muslim, total submission and total surrender.
Allahu Akbar.
Lokaci ya wuce da za a jawa dan Izala hadisi, ana hadisi sahihi a Bukhari, yana ito ba wai na ce hadisin ƙarya ne ba, to amma yanzu to. Wannan ya zama tarihi ya wuce. Yanzu lokaci ne na riko da sunna, alkitabu wa sunna. Duk sunnar da ka karanto zo wannan mimbarin zai iya ɗaukar ta. Kar ka ɗauka akwai hadisin da za ka karanto kwakwalwarmu ba za ta iya ɗauka ba. In dai hadisin ya inganta daga Annabi, mu mun yadda mun miƙa wuya. Da ka kawo za mu karɓa. Shi yasa za ku je Izala ana ruwan hadisai. In ka ji ba za ka iya ba, to iya imanin ka kenan, sai ka zauna a wurin. Mutum yana iya wuce imanin shi? Ba ka iya wuce imaninka. To sai ka tsaya iya bakin imaninka. Amma mu in dai magana ta zo daga Allah, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an gama.
Karanta mana, a shirye muke mu karɓa, a shirye muke mai aiki da shi. Ko mun ƙara rayuwar mu ba mu aiki da hadisin, ba mu san shi ba, yau kana gano shi ingantacce kana karanta mana, in Allah ya yarda aikin yi ya samu, sai mu ce mu je zuwa yaƙin ruwa ya ci sakaina, mu runguma ita babatawa. Allah ka gafarta mana. Wannan shi zai nuna maka ɗabi'a ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izala, in Allah ya da ba mu mai ƙara raba kanta, ta dunkule ta haɗe kenan da yardar Allah. Allah ka ƙara wa maluman sunna albarka.
Amin.
Ka ƙara musu son juna da ƙaunar juna.
Amin.
Tafiya ta riga ta tafi. Wanda yake tunanin za a yi U-turn ya makara, kuma makaran kubbara. Kafiran Qurayshawa sai suka ce bari su yi dabara su raba kan jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a yaƙe su a siyasance kenan. Kun san me yake faruwa? Nan take Abu Sufyan sai ya aiko a gaya wa Ansar cewa ku mutanen Madina, kun san lafiya muke zaune da ku, ba mu taɓa faɗa ba, ba rigima tsakaninmu. Wannan mutumin da ya baro Maka ya dawo shine muke rigima da shi. Zai jawo muku rigima, a kashe muku mutane, a kashe muku 'ya'ya, a kama matanku a matsayin bayi, a je a ruguza garinku. Ku koma garinku, ku ban mu da shi da jama'ar da suka gudo tare da su mu gama da su. Wai suna so su raba kanwa?
Musulmai.
Su raba kan musulmai. Shi yasa da ka zo ka ce mana ai ba mu gane ba ne, kai ba da Ahlus sunna gaba ɗaya kake yi ba, a'a, da su wane su wane Ahlus sunna, ai su da su kake. Mu ce a saurara, kana taba Ahlus sunna guda ɗaya a Najeriya, ka taɓo mu gaba ɗaya, sai mun ga abin da ya ture buzu na ba mai sake zarewa Ahlus sunna ido a Najeriya. An wuce wannan ajandar. Ka buɗe wa Ahlus sunna ido a Najeriya, an wuce wannan ajandar. Yawan Ahlus sunna a Najeriya, tafiyar ta riga ta yi nisa. Allah ya sa mutane ne masu son zaman lafiya, masu son ci gaba, masu son ci gaban al'umma. Me kuke tsammani da 'yan izala gaba ɗaya Ahlus sunna Najeriya 'yan ta'adda ne? Kuna jin 'yan sandan Najeriya da sojojin Najeriya suna iya tare 'yan izala a Najeriya? Ba su iyawa, ba su iyawa. Amma da yake mu masu bin doka ne, masu son zaman lafiya, ƙasar ta zauna lafiya ko bata zauna lafiya ba? Ba mu je mu auka wa wani ba, auka mana ma ake, muna yin haƙuri. An kashe mana Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, amma ko jinin kaza ba mu zubar ba. Ko mun zubar da jinin kaza?
A'a.
Saboda neman me?
Zama lafiya.
Saboda ƙasa ta zauna lafiya. Kuma da gwamnatin Najeriya tana da hankali, ba wa'anda za ta taimakawa kamar Ahlus sunna. Yanzu ya za a yi ka zo ka samu ƙasa mai mutane kamar mutum miliyan 160, mu tattara wajen mutum miliyan 50, mu koya musu sunna, mu koya musu aƙida, ba ɓarawo cikinsu, ba ɗan fashi da makami cikinsu, ba ɗan ta'adda a cikinsu, ba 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 ba. Mu koya wa matasa sana'a, mu kira su su je su koyi sana'a, mu karantar da mata, a karantar da samari. Gwamnati ba ta iya karantar da yara gaba ɗaya, mu buɗe makarantu masu yawa, mu rage mata aiki. Mu buɗe makarantun mata, mu rage mata aiki. Mu ɗebi 'yan agaji mu musu training, suna taya 'yan sanda da jami'an tsaro aiki domin ƙasa ta zauna lafiya. Mu yi wa mutane wa'azi su natsu, kaga mutane cikin natsuwa. Banda Allah ba wanda ya san mutum dubu nawa ne a wannan taron, amma ga sunan gaba ɗaya kowa ha gani cikin natsuwa, sai in an faɗi kalmar da ta kama zuciyarsa ya girmama Allah, ya ce Allahu Akbar. Kuna jin da taron duniya ne za a samu wannan natsuwar? Idan 'yan siyasa ke taro, wannan natsuwar za ta samu? Kai, ba ma 'yan siyasa ba.